الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ko da bakwai ne?
Da bakwai.
27 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan gari na Daura, GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin ayoyin Suratun Nisa, wanda yau za mu tashi a kan daidai aya ta 88 da izinin Allah. Na'am malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Famalakum fil munafiqina fi'ataini. Shin me yasa kuka kaso gida biyu, ya ku muminai, dangane da sha'anin munafikai? Wallahu arkasahum bima kasabu. Alhali Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da su baya, ya mayar da su kafircin su. Arkasahum bima kasabu, aina kasahum wa raddahum ila kufrihim. Alhali Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da su baya, ya mayar da su kafircinsu. A turiduna an tahdu man adalla Allah, shin yanzu kuna so ku dinga shiryar da wanda Allah ya ainihin wato batar da shi ne? Wa man yudlilillah, dukkanin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya batar da shi, falan tajida lahu sabila, ba za ka taɓa sama masa wata madaidaiciyar hanya ba, ba za ka taɓa sama masa wata mafita ba, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ubangiji ya ce, waddu law takfuruna kama kafaru, sun burace ina ma a ce kuma kun kafirta, kama kafaru, kamar yadda su suka kafirta, fatakununa sawa'an, sai ya zamo kun zamo ɗaya. Fala tattakhidhu minhum awliya, Allah ya ce kada ku riƙi masoya daga cikinsu, hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira domin Allah Maɗaukakin sarki, har sai sun yi hijira domin Allah Maɗaukakin sarki. Fa in tawallau, idan ku suka bijire suka juya baya, fa khuduhum, Allah ya ce ku kama su, wa qutuluhum, ku yaƙe su, ku kashe su, haythu wajadtumuhum, a duk inda kuka haɗu da su, wala tattakhidhu minhum waliyyan wala nasira, kuma kada ku riƙe masoyi ko kuma wani mataimaki daga cikin su, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan ayoyin a jiya mun fara tattaunawa dangane da su, muka ce ba za mu fahimci su wane ne ake nufi ba, akan me yasa musulmai ko wance muminai suka kaso kashe biyu dangane da waɗancan munafikan. Muka ce har sai mun koma zuwa sababin saukar aya. Sababun nuzul yu'inu ala fahmi al-aya, li'anna al-ilma bis-sabab yurithu al-ilma bil-musabbab. Ana ina fatan fahimta, lalle yana buƙatar mu koma menene mu san sababin saukar wannan aya din. Malamai sun ambato ruwayoyi dangane da sababin saukar waɗannan ayoyi. Daga ciki mun kawo ta jiya, muka ce wasu suna ganin annaha nazalat fi qaumin, cewa wannan aya ta sauka akan wasu mutanen da qadimu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fa aqamu bil Madinati.
Sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka zauna a garin Madina, masha Allah, tsawon lokacin da za su zauna. Thumma qalu ya Rasulullah, sai daga baya suka ce ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nuridu an nakhruja ila sahara, muna so mu fita zuwa ga sahara, muna so mu fita zuwa bayan gari, don haka kai mana izini. Fa'adhina lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu izini akan su fita. Falamma kharaju, lokacin da suka fita, lam yazalu yarhaluna marhalatan marhala hatta lahiqu bil mushrikin, ba su gushe suna haɗuwa, suna ainihin wato suna tafiya a mataki mataki ba, har sai da suka zo sun haɗu da ainihin wato mushrikai. Ba su tafi duf'atan wahidatan ba, ma'ana lokaci guda, a'a, sun kasance mataki mataki, wannan su tafi, sai wannan su tafi, sai wannan su tafi, hatta lahiqu bil mushrikin, har sai da suka haɗu da waɗanda suke mushrikai. Ina fatan fahimta. Dan haka fata kallama almu'minuna fihim, sai mu'minai suka yi magana a kansu dangane da wannan abu da suka aikata. Shin wannan abu da suka yi imani ne, musulmai ne suka yi munafurci, ko kuma a'a, wannan sun yi ridda? Faqala ba'dhum, sai wani sashi daga cikin musulmai suka ce, law kanu muslimina mithlina, da a ce sun kasance musulmai irin mu, labaqau ma'ana, lalle da sun tsaya tare da mu, wa sabaru kama sabarna, da sun yi haƙuri kamar yadda mu ma muka yi haƙuri. An gane da kyau? Waɗannan su suna ganin a'a, ai tunda suka tafi wajen mushrikai lalle ba musulmai ba ne, sun yi ridda, sun bar musulunci. Ina fatan fahimta. Wani sashe kuma daga cikin musulmai muminai din suka ce a'a, humul muslimun, har yanzu waɗancan din suna cikin musulmai, walaysa lana an nunsibahum ila al-kufr, ba mu da damar da za mu jingin nasu, mu danganta su zuwa ga kafirci, ila an yadhhara amruhum, har sai lokacin da al'amarinsu ya bayyana. To sai wannan aya ta zo ta ce famalakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Shin me yasa ko mu'minai kuka kasu kashi biyu dangane da ainihin wato munafikai? Wallahu arkasahum bima kasabu, alhali Allah madaukakin sarki ya mayar da su zuwa kafirci. Kaga a nan ai babu wata tantama cewa su kafirai ne ko? Allah ya tabbatar da cewa wannan abin da suka yi ridda ce, kafirai ne kawai. Wannan shine sababin ta na farko a wannan ruwayar da ta zo. Wata kuma ruwayar ta nuna a'a, wannan ayar nazalat fi qaumin azharul islam bi Makka, ta sauka ne akan wasu mutane da suka yi pretending din musulunci, suka riya musulunci, suka nuna musulunci kawai a zahiri a garin Makka, kuma sun kasance yu'inuna al-mushrikin, suna taimakawa mushrikai alal muslimin, akan musulmai. Fahtalafa al-muslimuna fihim wa tashajaru, da haka musulmai suka yi saɓani a kansu, suka yi mushajara, ma'ana wasu na ganin musulmai ne, wasu na ganin munafikai ne, wasu na ganin sun yi ridda. Ina fatan fahimta. Wannan shine kaulin Abdullahi dan Abbasin da Qatada Ibnu Di'amat as-Sadusi. Kauli na uku, wasu suna ganin a'a, wannan aya nazalat fil ladina takhallafu yawma Uhud an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta sauka akan waɗanda ba su je yaƙi ba a ranar yaƙin Uhudu. An gane da kyau? Kamar yadda Alkur'ani ya hakaito mana, suna faɗin cewa law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Ma'ana munafikai kenan suka zo suna cewa yau ai da mun san yaƙi ne, lalle lattaba'nakum, da mun bi ku. Allah ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman, sun fi kusa da kafirci a wannan yinin, a wannan ranar, sama da kusancin su da imani. Kaga menene? Kafirai ne. Ina fatan fahimta. To dan haka fahtalafa ashabur rasuli sallallahu alaihi wa sallama fihim, sai sahabban Annabi suka samu saɓani akan waɗannan alladhina takhallafu yawma Uhud an rasulillah, ba su je yaƙi ba. Faminhum, daga cikin su akwai wasu waɗanda suke cewa su ɗin sun kafirta, wasu kuma suna ganin a'a, ba su kafirta ba. Sai wannan aya ta zo ta yi hukunci, Allah ya nuna cewa su ɗin sun kafirta. Ina fata mun fahimta. Mu dinga bi daki daki da kuma ayar da za ta zo daga baya, a nan ne za mu ga wani sababi ne ya fi ƙarfi zai fi dacewa da saukar wannan aya ɗin. Ina fata mun fahimta. Yaƙin Uhudu dai an yi shi a shekara ta nawa? A shekara ta 3 bayan hijira. Idan mun ɗauki waɗancan kuma magana ce waɗanda kaga Suratul Nisa ita ma madaniya ce. To mu je sannu a hankali. Daga ciki Waɗannan ruwayoyin, akwai ruwaya ta huɗu wanda suna cewa nazalatil aya fi qaumin, wannan aya ta sauka akan wasu mutanen da dallu, suka bata, wa akhadhu amwalal muslimin, kuma suka ɗauki dukiyoyin musulmai, wantalaqu biha ila al-yamama, kuma suka tafi zuwa Yamama. Da aka faftalafa almuslimuna fihim, sai musulmai suka yi saɓani akan su cewa su ɗin muminai ne ko musulmai ne ko kafirai ne ko munafikai ne. Sai wannan aya ta sauka, famalakum fil munafiqina fi'atayn. Ina fata mun fahimta. Kai zance ma na biyar, wasu suka ce humul uraniyun. An san kisar al-uraniyyin aiko? Al-uraniyun wasu mutane ne da suka zo garin Madina, sai suka ga kamar garin ba za su ji daɗin zama a ciki ba, suka nemi bari su koma bayan gari. Da suka koma suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su wanda zai dinga tallafa musu wajen abin da ya shafi, ma'ana Annabi da ya karrama su, ya mutunta su, ya tura musu wanda za su karantar da su addini. Amma mutanen nan suka zo suka karkashe waɗannan 'yan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi ya ce aje, aka zo da su, aka ainihin wato musu hukunci. Wa haka wasu suka ce wannan aya tana magana akan ainihin wato a menene al'uraniyun, musamman lokacin da suka kashe ainihin wato Yasar, wanda maula ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai akwai wani ƙaulin ma na shida, wanda shine ƙauli na ainihin wato Ibnu Zaid, yana ganin wannan aya ta sauka ne ma abin nan fi ahlil ifki, ma'ana waɗanda suka zo suna ta ya maɗiɗi dangane da, an san hadithul ifki aiko, ma'ana ƙanzan kurege da jifan uwar mumine na Aisha radiyallahu ta'ala anha da munafikai suka zo suka yi. To wannan aya yake cewa ta sauka ne akan waɗannan munafikai ɗin waɗanda suka dinga jifa da ya maɗiɗi da yawo da jita-jita dangane da sha'anin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ina fatan fahimta. To wai a cikin waɗannan zantuttuka wanne ne kuma ba wanne ba ne? Wanne ne zai fi kusa da abin da muke faɗi? Fama lakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu. Idan mun ɗauki wannan aya na ƙarshe-ƙarshen nan akan cewa ta ɗauke tana magana akan al'uraniyuna ne, tana magana akan hadithul ifki ne, ina fatan fahimta, to zai ɗan yi mana nesa da abin da ayar gaba da za su zo, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a fala tattakhidhu minhum awliya, kada ku riƙi masoya daga cikinsu hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira. Wace hijira ake nufi? Hijirar da ake nufi a da, hijira kafin a Fathu Makka ta kasance wajiba ne ga dukkan wanda yake da iko, hijira daga Makka zuwa Madina. To wannan ba za a karɓi hanzarinsu ba har sai sun hijira daga Makka zuwa Madina. Ina fata mun fahimta. To kaga idan muka ɗauki na uraniyun, idan muka ɗauki na hadithul ifki, kaga ai ba wai mutane ba ne daga Makka suka zo suka yi wannan. Ina fata mun fahimta. Yau wasu ma sun zo garin Madina sai abin da ya faru ya faru. To wannan zai ɗan yi nesa, sai dai ya shiga min babin cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Ina fata mun fahimta. To wanda dai zai fi kama shine wancan na ɗaya da na biyu da na ukun can za su fi dacewa da cewa ayar akan hakan ta sauka, kuma ba wani abu ba ne sabo. Aya ɗaya kaji an ce sababin saukanta kaza, sababin saukanta kaza, sai ya zamo abin da ake nufi sababin saukan zai shiga wannan, zai shiga wancan, zai shiga wancan. Ina fata mun fahimta. To Ubangiji Allah ya ce fama lakum fil munafiqina fi ataini wallahu arkasahum bima kasabu. Me yasa? Dan me yasa kuka kaso kashe biyu ku mu'minai dangane da sha'anin munafikai? Wallahu arkasahum bima kasabu, alhali Allah madaukakin sarki shine ya ainihin wato mayar da su zuwa kafirci. Lafazin fi'ataini menene ne irabun sa? Wasu malaman suka ce nusiba alal hal, an yi masa nasaba ne fi'ataini, mansub bil ya ne aiko, dan da ana nufin marfu' ne da sai a ce fi'atani, amma fi'ataini saboda menene? Saboda musanna ne dama. To shikenan ba sai mun shiga ba dai. To dan haka dai nusiba alal hali, kamar ka ce ne malaka qa'iman, ay malaka fi halil qiyami. An gane da kyau? Wannan shine faɗin bijimin shehin malami bango dutse a harkar lugha, wanda shine Imamu Sibawaihi. Nan abin da ya ce fi ataini ay nusiba alal hali, kamar mutum ne ya zo ya ce na ga malam a tsaye, malaka qa'iman ai malaka fi halil qiyami, ya kake a yanayi na tsaye. Ina fata mun fahimta. To fa malakum fil munafiqina fi'ataini, me ya same ku kuka kasu kashe biyu dangane da halin munafikai? An gane da kyau? Ko kuma wasu malaman suna ganin a'a, nusiba ala khabari kana, fi'ataini ɗin nan mansubun ne akan khabaru kana ne, kamar abin da yake nufi takadirin sa shine ai malakum sabartum fil munafiqina fi'ataini. Ina fata mun fahimta. Afwan, malakum sirtum, sirtum daga sara ne aiko yawa, shi kuma yana daga cikin akhawatu kana. Malakum sirtum fil munafiqina fi'ataini, sai ya zamo nusiba ala khabari ainihin wato abin nan sara, abin nan kenan a khabaru kana. Ina fata mun fahimta. Kuma wannan istifham ne ala sabilil inkar, istifhami ne ana inkari, ba wai tambaya ake dan neman sani ba, a'a tambaya ake amma ana inkarin wannan saɓani. Dan me, shin me yasa kuka kasu kashe biyu dangane da munafikai alhali Allah ya mayar da su zuwa kafirci su? Wallahu arkasahum bima kasabu. Ina fata mun fahimta. Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yana ganin cewa innama asammahum munafiqin, an ce musu munafikai ne, wa in azharu al-kufra, ko da sun bayyanar da kafirci, li annahum wusifu bi sifati allati kanu alaiha min qabl, saboda an siffanta su ne da siffan da suke da ita a da. Wani zai ce a'a, tunda munafikai ne, amma me isa kai tsaye aka ce kafirai ne? Dama munafikai ana zuwa a ce da wane da wane kafiri ne, da ɗai annabi bai haka ba ya ce wane, amma ya gaya wa ɗaiɗaikun sahabbansa kamar Hudhaifa. Ina fatan fahimta. Amma suratul Tauba abin da ta zo tana yi sai dai a ce wa minhum wa minhum wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin, ay wa min al-munafiqin, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, sai wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni, wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, wa minhum man yaqulu dhalli wala, ga sunan dai wa minhum wa minhum ko yawwa. Ma'ana ba a fito an ce da wane da wane munafikai ba ne, amma yadda ta zo tana ƙoƙarin fallasa waɗannan halin munafikai, sai da suka ji kamar cewa za a fara kiran suna da wane da wane munafikai ne. To abin tambayar a nan shine, Allah Maɗaukakin sarki ya ce famalakum fil munafiqina fi'ataini, dan me yasa kuka kasu kashe biyu dangane da munafikai alhali Allah ya mayar da su zuwa ga kafircin su? Kenan a nan gurin an ce musu munafiquna ne duk da kafirai ne, saboda abin da suka siffanta da shi a farko farkon munafikai ne, sannan suka yi abin da zai ƙara tabbatar da su akan menene, akan kafirci. Kenan munafiki idan ya zo ya bayyanar da munafircinsa a bayyane, sai mu ɗora masa hukuncin me, hukuncin ridda. Ina fata mun fahimta. Amma idan bata bayyana ba, yana munafuncinsa a ɓoye, to wannan baka da damar da zaka ka zo ka ɗora masa menene abin da yake hukunci na ridda. Ina fata mun fahimta. Matukar bata gama bayyana dalilai ɓaro-ɓaro sun nuna cewa ga dalilan riddan da ya ba. Ina fata mun fahimta. To a nan gurin dalilan riddan ne suka bayyana, shi yasa Allah ya ce wallahu, kaga wallahu alhali arkasahum bima kasabu, Allah ya mayar da su zuwa menene, kafircin su, bima kasabu, saboda abin da suka aikata ya cancanci a ce musu kafirai ne. Ina fata mun fahimta. Wallahu arkasahum bima kasabu. Haka wasu malaman suka faɗa kamar irin su Imam al-Hasan al-Basri. Lafazin arraksu, muka ce da arraksu da annaksu dukkanin ma'ana ɗaya ne. Arraksu yana nufin raddu shay'i min akhirihi ila awwalihi. Ana cewa arraksu wan naksu wal markus wal mankusu bi ma'ana wahidin, amma yadda abu zuwa farkonsa. Allah Maɗaukakin sarki ai kaga a nan a ƙarshe su ba suna nufin sun bayyanar da musulunci ba, sai Allah ya mayar da su farkonsu. Farkonsu shine menene? Shine kafirci aiko. Wallahu arkasahum aina kasahum wa raddahum ila kufrihim, Allah ya mayar da su zuwa kafircinsu. Ina fatan fahimta. Wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah. To a nan gurin abin da ayat take nufi, Allah madaukakin sarki ya mayar da ƙarshen su zuwa farkon su. Farkon su shine kafirci, ƙarshen su kuma a nan suna nuna cewa su muminai ne, amma da suka yi abin da zai nuna musu Sun yi ridda, sun bar musulunci, to sai hukunce-hukuncen ridda na kafirai ya hau kansu. Ina fata mun fahimta, na abin da ya shafi as-saghar, kaskanci, da abin da ya shafi kisa idan ba su tuba ba, da abin da ya shafi kaza da kaza. To wannan da suna nan akan munafuncinsu, ba su yi riddan da za a kama su da cewa sun yi ridda ba, to kaga da hakan bata bayu ba. Ina fata mun fahimta. Duk a asbabun nuzul da muka ambato a sama, duk abin da suka yi ya cancantar musu da menene? Da yin ridda, a tabbatar musu da cewa wallahu arkasahum bima kasabu. Ina fata mun fahimta. Shi yasa wani yake cewa, wani mawaki yake cewa, fa arkasu fi hamimin nari innahum kanu usatan wa qalu al-ifka waz-zura. Duk dalili ne da yake nuna maka akan cewa ar-raksu yani raddu shay'i min akhirihi ila awwalihi. Ina fatan fahimta. A daidai nan gurin da Allah madaukakin sarki ya ce fa malakum fil munafiqina fi ataini wallahu arkasahum bima kasabu, sai Allah ya ce aturiduna an tahdu man adalla Allah, shin kuna so ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi ne? Waye isa? Dukkanin wanda Allah madaukakin sarki ya batar da shi shine cikakken batacce. Wa man yudlillah, dukkanin wanda Allah ya batar da shi, falan tajida lahu sabila, ba za ka iya sama masa wata mafita ba, ba za ka iya sama masa wata hanya ta shiriya ba. Wane mutum? Ubangiji a ayar gaba ya ce waddu law takfuruna, sun buraci law takfuruna, ina ma a ce kuma ku kafirta, kama kafaru, kamar yadda su ma suka kafirta, fatakununa sawa'a, ta yadda za ku zamo ɗaya, su kafirai ku kafirai. An gane da kyau, haka suke so, kamar yadda ya ce waddu law tudhinu fayudhinuna, ma'ana ina ma ayi mudahana, ka sassauta su ma su sassauta. Abinda suke tunani kenan, wato idan ka sassauta su ma za su. To addinin ba haka yake ba, in za ka yi shi ka yi shi, idan ba za ka yi ba babu wata mudahana, babu wani burin ka ƙayatar da kafiri ko ka burge shi ko makamancin haka, ba zai taɓa son ka ba. Ballantana yahudu ko nasara. Walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya nuna sashen su majibinta sashe ne, masoya sashe ne. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya wa man min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum ulaika kataba fi qulubi fi qul aw ashiratahum. Na'am, ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri izuwa dai ƙarshe. Ma'ana aya ce da take nuna maka na alwala wal bara. To nan Allah madaukakin sarki ya ce ainihin wato waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Allah ya ce fala tattakhidhu minhum awliya, kada ku riki ainihin wato masoyi daga cikin su, hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, har sai sun yi hijira dan Allah, hatta yuhajiru fi sabilillah. Fa in lam hatta yuhajiru fi sabilillah, to idan ba su yi wannan hijira din ba fa, idan ba su yi hijira ɗin nan ba, za ku ƙaunace su? Za ku burace su? A'a, an sa muku gaya. A nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Abubakar Ar-Razi yake cewa taqdirin wannan ayar hatta yuslimu wa yuhajiru, abin da ake nufi ba wai su hijira kaɗai ba, sai sun musulunta kuma sun yi ƙaura sun yi hijira. Saboda li'annal hijrata fi sabilillah, saboda yin hijira dan Allah la takunu illa ba'da al-islam, saboda ai hijira dan Allah ba ta yiwuwa ba tare da musulunci ba, sai an yi musulunci tukun. An gane da kyau? Yace faqad dallatil ayatu ala ijabil hijrati ba'da al-islam, wannan aya ta nuna wajibcin yin hijira, an gane, ba'da al-islami, bayan musulunci, musamman a farko farkon musulunci, tun daga lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa gabanin ai Fathu Makka. Saboda a lokacin Fathu Makka ne aka ce la hijrata, la hijrata ba'da al-fath. To a lokacin nan kuma hukuncin wajibcin yin hijira daga Makka zuwa Madina ya sauka, sai dai jihadi da niyya kuma sai dai ƙaura da yadda za mu ji da izinin Allah. An gane da kyau?
To Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala yana ganin cewa hijira nau'i uku ce. An gane hijira aiko? Wato ƙaura. An gane ƙaura? Yawa, ma'ana mutum ya hijira daga guri zuwa guri. To nau'i uku ce. Akwai hijirar da hijiratul mu'minina fi awwalil islam, hijiran mu'minai a farkon musulunci. To kaga wannan hijirar ita idan aka yi abin da itlaqin hijira, to wannan galibi a abin nan karin fari wannan hijira ake komawa, ma'ana hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi daga garin ainihin wato Makka, kamar yadda Allah yake cewa lil fuqara al muhajirin. Al muhajirin ana nufin wanda suke wannan hijira din, da inda yake cewa wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi, da makamantan ire-iren waɗannan ayoyi da suke bayani akan wannan hijira din. Akwai kuma hijira ta biyu wanda yake hijratul mu'minin, ma'ana hijiran mu'minai. Bagawi ya ce wa hiyal khuruj fi sabilillah, shine fita dan Allah madaukakin sarki ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, sabirina muhtasibin, bisa a halin suna haƙuri, a hali na tsammanin lada daga Allah madaukakin sarki, kamar yadda aka ambata a nan gurin. Ma'ana su ma su yo hijira hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira dan Allah madaukakin sarki. Sannan kuma akwai nau'in hijira na uku, hijiratu sa'iril mu'minin, ma'ana hijirar sauran mu'minai da za su ma nahallahu anhu, ma'ana su ƙauracewa abin da Allah ya hane su. An gane da kyau, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake faɗi, almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Mai ƙaura, mai yin hijira shine wanda ya ƙauracewa abin da Allah madaukakin sarki yayi hani a kansa. Ina fata mun fahimta. Imam Razi yake cewa ita hijira a wani lokaci tana kasancewa alintiqalu min daril kufri, ma'ana mutum ya bar gari na kafirai ila daril iman, zuwa gari na imani. Wani lokacin kuma takan kasance bilintiqal an a'malil kufari ila a'malil muslimin, mutum ya kaura ya bar ayyuka na kafirai zuwa ayyuka na musulmai. An gane da kyau, kamar yadda muka kawo almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Ina fata mun fahimta. In dai kana magana irin hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi daga Makka zuwa Madina, wannan an yi ta an gama. An gane da kyau, an yi ta an kare an gama. Amma kuma akwai hijiran da zaka ƙauracewa zunubi da sako zuwa ga bautar Allah da neman da'a ta Allah subhanahu wataala. Zai shiga ma'anar yin hijira dan Allah inda ake sabo na Allah Maɗaukakin sarki, ka bar wannan gari ka koma inda kake tsammanin za ka samu damar inda za ka yi addininka lafiya ƙalau. Ina fatan fahimta. Amma ba daidai ba ne ka ce ka bar garin da ana barinka kana da damar da za ka yi addini watakila 70 cikin 100, ka koma wani gurin da kuma za ka yi addini 30 cikin 100. To wannan me aka kenan? Wannan ba hijira ba ce. Ina fatan fahimta. Ma'ana inda za ka samu matsi, za ka samu takura, to ka ƙaurace wannan addininka 20 cikin 100 kake, 30 cikin 100, a ina tsammanin idan na koma can zan samu 50 ko 90 ko 100 ko wani abu makamancin haka, abinda dai zan samu a can ya fi inda nake. Ina fatan fahimta. Amma in babu wannan tahaqquqin abin da ake tunani, to babu magana hijira kenan. Mutum ne zai bar inda yake yana samun addini, yana samun ya sallah, ba a hana shi ba, ba a musguna kaza da kaza, wai zai hijira ya koma America saboda akwai yanci, akwai kaza, akwai kaza. Ina fata mun fahimta. To ka gane ma'aunin. Ma'aunin shine inda zaka je ya zamo ya fi inda ka bari damar yin addini. Amma ka je inda za ka je a bika da harbi da kisa da musguna da mangara da kaza da kaza, ina samun sarari? Duk yadda kake ganin Najeriya ta lalace, naka naka ne. Wani garin in ka fita wallahi sai kana gudu da passport, sai kana gudu da iqama, ko ku ce iqama a Saudiya ko ka je lokacin da ɗalibai ko 'yan kasuwa suke cikin firgici a wasu garuruwan Larabawa, musamman inda na fi ido a garin Misra, kai ka ce ba ɗan adam ake treating ba malam. Ka ga mutum ya kulla kansa a gida, ba ya so ya fito, saboda daga nan sai mu jamma, watakila daga nan a rahalo mutum, watakila a laƙana maka wani sharri na daban. Ni da nake to bari daina shiru ɗin nan. Ina fata mun fahimta. Wallahi abu malam akwai kaskanci.
Idan mutum yana da damar da zai karatu yake, to wannan yana da hanzari, yana da uzuri. Amma kaga mutum ba karatu ba, ba kasuwanci ba, ba komai ba, ya dinga gudu da waɗannan shurɗa kenan. Ina dalili? Kana da ƙasarka, kana da garinka, kana da inda za a ɗauke ka da daraja. Me za ka samu abin da Allah bai baka ba? Ka zo ka ga inda ‘yan uwanka suke. Wallahi malam, sai ka zo har mafarki abin yana kanka, kana tso. Ni na san lokacin da jarabawa za mu je, amma kana ɗarɗar kada ka haɗu da irin wannan shurɗan da za su kama. An san fa kai wafidi ne. Wani lokacin sai a ƙirƙiri jinkirta buga maka iƙama, wataƙila dan a rage ku, wataƙila kaza da kaza. Ka cancanta a yi maka, amma ba za a yi maka ba, sai a ɗora ku a tsabur, a dogon layi, ta yadda kafin layi ya zo kanka. Allah mun gode maka, Allah ka ba mu yanci na gari. To amma idan ɗalibta kake, neman karatu kake, ba komai, kai haƙuri, lokaci ne. Amma ba karatu ba, ba kasuwanci ba, haka kawai wai kai saboda can yafi nan. To ina daɗi a lokacin da baka da yanci? Ina daɗi a garin da ba za ka samu kwanciyar hankali ba? Dan uwa, garinka garinka ne, duk talauci, duk abin da kake gani, ga mu nan ana ganin mu ul a cikin garin, haka muke kuma, ina fata mun fahimta. Kuma da izinin Allah, Allah zai gyara mana ƙasar tamu. Ma in wani abu kake, ba laifi ka bi hanyar da ta dace ka zauna lafiya, amma ka fi hanyar da ta dace, ka cika condition din, amma ba za a baka ba, ina dalili? Allah ya ganar da mu. Don haka dai wannan yana daga cikin abin da malamai suka yi magana dangane da hijira, inda za ka bari ya zama inda za ka je kana da damar da za ka samu cikakken addini inda za ka je ka gabatar. Ubangiji ya ce fa in tawallau, idan suka juya baya, fa khuduhum, ma'ana ba su yi imani ba, ba su yi hijira ba, kuma sun yi wannan riddan, fa khuduhum, Allah ya ce ku kama su, wa qutuluhum, ku kakkashe su, ku kashe su, ku yaƙe su, haythu wajadtumuhum, a duk ay haythu thaqiftumuhum, a duk inda ku haɗu da su, wala tattakhidhu minhum waliyan, kuma kada ku riki wani masoyi, wani majibincin lamari a cikin su, wani masoyi, wala nasiran, ko kuma mataimaki, kada ku riƙa daga cikin su, saboda sun zama arna makiya Allah, sun zama kafirai, sun yi ridda, sun bar addini, kuma suna so su yaƙe ku. To wannan shine hukuncin su, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Amma akwai wanda ba za a yi musu haka ba, banda wa dawa malam.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Fata Allah alaik arama.
آمين يا حي.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, waɗanda ba za ku yaƙe su ba sai dai waɗanda Allah ya ce banda waɗanda suke fakewa a wajen waɗansu mutane da kuke da yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninku da su, shine illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai banda waɗanda suke ainihin wato fakewa a wajen waɗansu mutanen da kuke da yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninku da su, aw ja'ukum, Wasu suka ce au a nan bi ma'ana waja'ukum, ma'ana ko waɗanda suka zo gurinku, hasirat suduruhum ko hasiras suduruhum, akwai wannan kira'a, ma'ana zukatansu sun kuntata game da an yuqatilukum, game da yaƙarku, au yuqatilu qaumahum, ko kuma yaƙar mutanensu. Walau sha Allah, da Ubangiji Allah ya so, lasallatahum alaikum, da ya ba su iko a kanku, da ya ɗora su a kanku, ya sallada su a kanku, falaqatalukum, kuma tabbas da sun yaƙe ku. Fa in i'tazalukum, amma idan suka rabu da ku ba su yaƙe ku ba, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykum salama, suka ba ku tayin sulhu, suka ba ku goran sulhu na zaman lafiya, fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, to babu wata dama da Allah ya ba ku ta kuje ku yaƙe su. Za mu ji satajiduna akhari. A daidai wannan, idan kuna tafiya sau da kafa a bayanin da muka ɗauko, mun karanto waɗansu mutane da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa famalakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah ya ce fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw fakhudhuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyya wala nasira. Waɗanda ba za ku kama su ku yaƙe su ba daga ciki, illal ladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai banda waɗanda suke fakewa a wajen waɗansu mutanen da su waɗancan mutanen kuna da yarjejeniyar zaman lafiya da su a tsakaninku. Ina fatan fahimta. To a nan gurin wannan istithna'in yarji'u ila al-qatl am yarji'u ila al-qatl wal muwala? Shin yana komawa zuwa ga kisan ko yana komawa zuwa ga kisan da kuma muwalatin, ma'ana nuna soyayya? Ka kula da kyau. In ka ce sai dai banda waɗanda suke komawa su fake wajen waɗanda kuke da yarjejeniyar zaman lafiya, to me ake nufi kenan? Su banda su, banda su za ku kashe, banda su za ku nuna wa ƙiyayya kenan, ba za ku kashe su ba kuma za ku nuna musu soyayya? Me ake nufi? A'a, alistithna yarji'u ila alqatl la ila almuwalati. Ina fata mun fahimta. Istithna'in yana komawa zuwa kisan ne, ba za ku kashe su ba, amma har yanzu nuna musu bara yana nan daram, saboda babu muwalati tsakaninka da wanda yake arni kafiri. Ina fata mun fahimta. Illa qaula Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. A me farkon ayan ne? Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wal ladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay rabbana alayka izwa ƙarshe. Ma'ana alwala wal bara, kai ka ce yau babu wannan aya an shafe ta, amma wallahi tana nan daram. Alwala ba fa alwala ba, alwala'u li ikhwanika almu'minin wal bara ga waɗanda suke kafirai, ma'ana nuna muwalati, ƙauna da soyayya da jin wannan ɓarayin jikinka ne. Idan wani abu ya same shi kanka ya samu, idan an taɓa shi an taɓa ka, idan a Ƙudus ne za ka ji an tsikara maka allurar caji kamar ka tashi ka je, dan me aka yi wannan? Shine musulunci. Ya zamo musulmi da musulmi, mumini da mumini, kal jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a sa'irul jasad bis sahri wal humma. Idan an taɓa wata gaba, ka ji gaba ɗaya gangar jikin ta ɗau ɓari ta yadda hana ka bacci, zazzaɓi da damu ga baki ɗaya. Farce kaɗai aka cire, amma ka ji gaba ɗaya zazzaɓi ya abin nan ya gama jikinka gaba ɗaya. Haka ake so mu kasance. Kada ka ce wannan ɗan kudu ne, wannan ɗan arewa ne, wannan ɗan waye, wannan ɗan, in dai musulmi ne, kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkanin daga Adamu ne, Adamu kuma daga turbaya ne. Kuma babu bambanci tsakanin baki da fari, tsakanin Balarabe da Bahaushe, tsakanin waye da waye, tsakanin Bahaushe da wanda yake Balarabe ko wanda yake Babawa, wanda yake bawa, in dai musulmi ne to musulmi ne. Ya ayyuhan nas, Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila litta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ina fata mun fahimta. Babban abin da ake nunawa, wane yake da takawa, wane ne fi tsoron Allah madaukakin sarki. Yau duk dangantakar da take tsakaninka da mahaifinka, matuƙar ya zama kafiri ne, kai musulmi ne, wancan kuma baturan da ke can ƙasar yamma musulmi ne, wallahi muwalaci za ka yi wancan mai jan kunnen musulmi akan wannan da ya haifo ka tsatso ɗaya. Ina fata mun fahimta. Kuma dole ka nuna masa ƙiyayyar da musulunci ya ce ka nuna masa ƙiyayya. Amma ku gane, lokacin da muke magana akan ƙiyayya, ba muna nufin ka ɗau takobi ka je ka sare shi ba, ka je ka ɗau bom ka ɗana, ka je ka ɗau, a'a, ba haka ake nufi ba. Allah ya mana bayani daki daki. Akwai waɗanda ake zaman lafiya da su, ba ka da damar ana zaman lafiya ka zo ka ce za ka takale su da faɗa, za ka yi musu kaza, za ka yi musu kaza. La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tawallahum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu 'anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Dukkanin wanda ya jibince su, wannan azzalimi ne. Bayanin kenan. Wanda bai musgune ka ba, Allah ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum wa lam yudahiru, la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din. Sai ya ce menene? Ban ji ba. Wa lam yukhrijukum min diyarikum, wanda bai yaƙe ku ya fitar da ku daga gidaddajin ku ba. Wa lam yukhrijukum min diyarikum an tawallawhum, babu laifi, an tabarruhum, afwan, ahsan, ba tawallawhum ba, an tabarruhum, ku kyautata musu. Su din ma ba wai an tawallawhum ba, ba wai ka so su ba. Duk zaman lafiyanka da John da Kerry da Cinyere da wacece, lafiya lafiya, an gane? Amma akwai wallahi red line wanda ba a crossing ɗinsa, ba a ƙetare wannan. Ka ji cewa kana son wannan, ai makoci ne mai mutunci, mai karama, mai jin kai, mai tausayi, mai kaza, mai kaza, mai kaza, madalla da wannan, kuma muna maraba da shi, kuma za mu zauna lafiya da shi. Amma haramun ne ka ji kana son sa yadda kake son ɗan uwanka mumini. Ina fatan fahimta. Dole ka san wannan jallaye kuma ya san ka akan haka. Musulmai suna da izza da buwaya, ko wannan ba tashin hankali ba ne, shine asalin. Amma kuma wannan baya nufin kamar yadda muka faɗa ka je ka yaƙe su ko makamancin haka. Don haka ya ce Allah baya hana ku an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Kai, Allah ya nuna cewa ku kyautata musu, ku yi musu adalci. Allah yana son masu adalci. Innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din. Kadai wanda ake hana ku hakan su ne waɗanda suka yaƙe ku a cikin addini. Qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka fitar da ku daga gidaddajinku. Wa zaharu ala ikhrajikum, haka ne? Walam yukhrijukum, waccan ta sama, wannan kuma wa zaharu. Kai komanda ya ne? Innama yanhakumullahu 'anil ladina qataluukum fid din, aha, wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Haka ayat take aiko ma'ana innama yanhakumullahu 'anil ladina qataluukum fid din, abin da Allah yake hana ku shine waɗanda suka yaƙe ku a cikin addini, wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. To waɗannan Allah madaukakin sarki ya hana a yi musu muwalati, ka ji kana ƙauna su, kana san su kamar yadda kake son ɗan uwanka mumini. Ina fata mun fahimta. To don haka abin da muke so mu nuna a nan shine shi wannan istithna'in illal ladina ɗin nan yana koma zuwa ba za ku kashe su ba ne, amma kuma wannan bara yana nan, tana nan, tana cin gashin kanta, bata zama mansuha ba. Ba zai zama a ce ai al-istithna yarji'u ila al-qatl wal muwalati, a yarji'u ila al-qatl lal muwalati. Ina fatan fahimta. To idan mun gane wannan, to wai su wane ne waɗanda ake komawa a fake a gurinsu? Tunda Allah ya ce sai dai banda waɗanda suke komawa su fake a wajen waɗanda kuke da yarjejeniyar zaman lafiya da su. To wannan idan sun je sun fake, ku ƙyale su, ba za ku kashe su ba, amma dai ƙiyayyar tana nan ta tsakanin musulmi da kafiri. Ina fata mun fahimta. To a daidai nan gurin wasu malaman suka ce waɗanda musulmai annabi sallallahu alaihi wasallam suke da alaƙa Ƙawanceceniya da kyakkyawar diplomasiya a wannan lokacin humul aslamiyuna, ma'ana su ne al-aslamiyuna. Haka wasu malaman suka faɗa. Abin da ya faru shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tafi ainihin wato a garin Makka, ai kaga wada'a Hilal ibn Umar, Anas Uwaymir, afwan, Anas sallallahu alaihi wasallam yayi wannan wada'a da Hilal ibn Uwaymir akan menene? Akan cewa wato kada ya saba masa, kuma kada a taimaki wani ya je ya nemi taimakonsa a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi wannan agreement ɗin da Hilal ibn Uwaymir da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Dan haka sai ya zamo an bawa Hilal ibn Uwaymir wannan lasisin, wannan yarjejeniyar, dukkan wanda ya zo ya same shi ya shiga rigarsa ta wannan jiwar ɗin. Ma'ana duk wanda ya je, misali idan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya cancanta a kashe shi, sai ya je ya sitirtu da sitirar waɗancan al'aslamiyuna ɗin, an gane da kyau, to shi ma ya sitirtu, ya fake, ya samu mafaka a cikin waɗancan, yana da haƙul jiwar. Ina fata mun fahimta. Duk da ni da shi ba mu da wannan yarjejeniyar zaman lafiya, amma ya je ya fake a wajen wasu waɗanda muke da yarjejeniyar zaman lafiya da su, kamar al'aslamiyuna. Ina fata mun fahimta. Wasu suka ce waɗanda ake da zaman lafiya da su a wancan lokacin da yarjejeniya su ne al'aslamiyun. Wasu kuma malaman kamar Imamu Dahak da Abdullahi ɗan Abbasin suka ce waɗannan su ne Banu Bakar ibn Zaid ibn Mana, su ake nufi ba al'aslamiyuna ba. Ina fata mun fahimta. Wanda sun kasance akwai as-sulhu da al-hudna a tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muqatil ibn Hayyan ya ce waɗanda suke akwai yarjejeniya ta zaman lafiya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam hum Khuza'a, su ne Khuza'a da suke garin Makka. Ina fata mun fahimta. A shahidi abin da ake nufi, shi Qur'ani bai ambaci ɗaya ba, kawai ya ce sai dai waɗanda suka je suka fake zuwa ga waɗanda kuke da alkawari ko yarjejeniyar zaman lafiya, ko su wane ne, in dai sun je sun fake to lafiya la ku ƙyale su. Ina fata mun fahimta. Kuma har a yau yana so ya nuna maka ke daula ko kuma ita daula ta musulunci jiya take kuma yau take kuma gobe ita ce har zuwa lokacin da Allah zai naɗa ƙasa. ‘Yan uwa mu sani, shi musulmi a musulunci yana kallon wanda ba musulmi ba zuwa gida uku ko huɗu. Akwai wanda yake alharbi, ma'ana maƙiyi ne, a koda yaushe hali na yaƙi ake. Akwai kuma wanda yake almu'ahad ko almu'ahid, an yi alkawari na zaman lafiya. Akwai azzimmi, shi ma dai kafirin amana wanda aka yi alkawari na zaman lafiya, an gane da kyau. Akwai na huɗu almusta'min ko almusta'man, wanda ya nemi kamar a yau ka ce visa tashira ya shigo ƙasar musulmi, arne ne amma ya samu lamunin lamun cewa ya shigo ƙasar musulmi, to wannan baya halatta dukkanin waɗannan ka je ka ce za ka ɗau makami ko ka sa musu bom ko ka kashe su ko makamancin haka. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'manahu dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Haka Allah ya faɗa ga wanda yake almusta'man ko almusta'min. Ina fata mun fahimta. Amma alharbi na hudun wanda yake hali na yaƙi, to in ya ganka kai ma ai so yake ya ga bayanka, dan me ni kuma ba zan zo na ga bayansa ba? Musulunci bai zamo hannunsa a naɗe wai kullum aminci aminci, babu abin da ya kai musulunci son lafiya da zaman lafiya. Amma kuma idan ka taɓo shi, idan ka musgune shi, za ka same shi wani babban dutse ne gaban ka wajen kafewa da nuna isa da izza. Musulunci ya'lu wala yu'la alai, a koda yaushe a sama yake, babu abin da ke sama da musulunci. Ina ma dai mun san hakan, lalle da mun kasance mun ɗaukaka musulunci. Allah ka nuna mana wannan lokaci ɗin. Dan haka ƴan uwa, faɗin Allah illal ladina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, yanzu ai mun fahimci aya ai ko? Allah ya ce waɗanda ba za ku kashe su ba sai dai waɗanda suka je suka fake da waɗansu a wajen waɗanda kuke da yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninku da su. Ɗaya kenan. Au ja'ukum, lafazin au, wasu malaman sun ce au bi ma'ana wawun. Mun sha ta kawo shahid irin wannan. Akwai au takan zo bi ma'ana wawun. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashad, ay wa ashad qaswa. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ma'ana bal wa yaziduna.
Nalal khilafata aw kanat lahu qadara kama ata Musa rabbahu ala qadari. Ma'ana nalal khilafata aw kanat ay wa kanat lahu qadara. Wa qad za'amat Layla bi anni fajirun li nafsi tuqaha aw alaiha wa alaiha fujuruha. Ina fata fahimta. Akwai wata aya da kake so ka kada su ko? Aw ka sayyibin minas sama fata Allahu alaik barakallahu fik ai wa ka sayyibin minas sama. Ina fata fahimta. To wasu malaman suka ce au ɗin nan irin ta ce a nan, ma'ana wawul atafi ce, ma'ana waja'ukum, kuma suka zo muku, hasirat suduruhum, zukatansu a kuntace, zukatansu cikin kunci game da an yuqatilukum, yaƙarku, aw yuqatilu qaumahum, ko game da yaƙar mutanensu da suke yi. Ma'ana idan sun nuna da dama ɓaro-ɓaro, to su ma waɗannan za ku karɓi wannan tayin lumanan da suka zo muku. Ina fatan fahimta. In an ba ku tayin lumana, an ba ku tayin sulhu, wa in janahu lissalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Idan sun koma wa sulhu, to ku karɓi wannan sulhun. Duk wanda ka ji ya ce ai sulhu, ya ji wuta ne. Kuma ka gane ba a sulhu. Duk wanda ya ce ai sulhu shi yake a ƙasa, wanda ya ji wuta ya ce ai sulhu shi yake a ƙasa. Kuma zan sa maka sharaɗi ne a yadda na so, amma idan na ce mai sulhu alhalin ina jin wuta, to ai kai za ka sa min sharaɗi. Ina fata mun fahimta. Ai sulhu lokacin da 'yan ta'adda suke jin wuta da raɗaɗi sai ya fi ƙwari ƙwarai da gaske. Walau sha Allahu lasallatahum alaikum falaqatalukum. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce walau sha Allahu lasallatahum alaikum, da Allah ya so, lasallatahum alaikum, da ya ɗora ku a kansu. Me ake nufi? Ma'ana da Allah Maɗaukakin sarki ya so, da ya ga dama, lasallatahum alaikum, da ya ɗora su a kanku, falaqatalukum, kuma tabbas da sun yaƙe ku. Ma'ana idan da ya so, in ba ku karɓi wannan sulhu ba ce ku a a a a, to in Allah fa ya so zai iya ɗora su a kanku, kuma tabbas da sun yaƙe ku. Amma fa ini i'tazalukum, idan suka rabu da ku ba su yaƙe ku ba, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykumus salama, suka ba ku goran sulhu, suka ba ku tayayyin sulhu, Allah madaukakin sarki ya ce fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, to ba ku da wata mafita, ba ku da wani saurin hanzari kuma da za ku ainihin wato ma'ana ba ku da wata dama da za ku yaƙe su, matuƙar sun ce ai sulhu ɗin, to ku koma ga wannan sulhu. Ina fata mun fahimta. Ubangiji ya ce satajiduna akharin. Arama ka karanta? A ƙara maimaita mana arama.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Abinda na manta ban faɗi ba a can gurin, auja'ukum hasirat suduruhum, wasu suna ganin waɗannan waɗanda suka zo zukatansu a kuntace, wasu suna ganin su ne Banu Mudlij, an gane da kyau, wanda sun kasance ahadu Quraishan, sun yi wa Quraishawa alƙawarin Allah yuqatilul muslimin, cewa ba za su je su yaƙi musulmi ba. Wa ahadu Quraishan, kuma suka yi wa Quraishawa alƙawarin Allah yuqatiluhum, ba za su yaƙi Quraishawa ba. Ina fata mun fahimta. Ma'ana sun yi alƙawarin ba za su yaƙi musulmi ba, kuma sun yi alƙawarin ba za su yaƙi suwa Quraishawa ba. Shine auja'ukum ay waja'ukum, da waɗanda suka zo muku zukatansu suna a kuntace, an yuqatilukum, ga dangane da yaƙarku, su sun ce ba za su yaƙe ku ba, au yuqatilu qaumahum, kuma ba za su yaƙi abin nan mutanensu ba. Banu Mudlij suna da alaka da Qurayshawa, ina fata mun fahimta. To haka wasu malaman tafsirin suka ce su ne waɗannan ake nufi. To mu dawo nan gurin, Ubangiji ya ce satajiduna akharin, kuma da sannu za ku samu wasu mutane na daban, yuriduna an ya'manukum, suna nufin su nemi ainihin wato amincewarku.
Wa ya'manu qaumahum, kuma suna neman amincewar mutanensu. Kullama ruddu ila alfitnati, a duk lokacin da ai du'u ila shirki, alfitnatu na ashirk wal kufr, a duk lokacin da aka kira su zuwa ga shirka, ga zuwa ga kafirci, urkisu fiha, ai zaka same su raja'u wa adu ila shirki, sun koma ga zuwa wannan shirka din. Urkisu, wallahu arkasahum, ai idan ta ce ko ma'ana za su koma ga zuwa wannan shirka din. Ubangiji Allah ya ce fa in lam ya'tazilukum, to idan har ba su daina yaƙar ku ba, wa yulqu ilaykum salama, idan har ba su ba ku goron sulhu ba, ba su ba ku tayin sulhu ba, wa yakuffu aydiyahum, ba su kame hannuwansu daga yaƙar ku ba, fakhuduhum, to ku kama su, waqtuluhum, ku yaƙe su, haythu thaqiftumum, a duk inda kuka same su, wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, kuma waɗannan su ne wanda muka sa muku hujja baro-baro mabayyaniya akan ku je ku yaƙe su. Irin ayar caji kenan. Wannan ayar wasu irin ta sahabbai suke so, yadda zaka ji kabbara yaƙin ya zo, wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan, waɗannan su ne waɗanda Allah ya ce ya ba ku hujja mabayyaniya ta ku je ku yaƙe su, aljanna baro-baro kenan. Malam ya ce lokaci yayi, amma na so a ce su wane ne musan waɗannan mutanen da za su so, sannan su wane ne za su so amincewarku da kuma amincewar kafirai. Akwai ɗauraya gobe, sannan kuma mu tashi dangane da ayar wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an da izinin Allah. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya damu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Ya Allah, muna tawassuli da wannan ibada, Allah ka kama lafiya da zaman lafiya a wannan yanki namu. Allah ka kama na ɗauki ya Allah. Allah ba mu da dabara, ba mu da iyawa sai taka ya Allah. Allah ka amintar da mu a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.